Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria da kuma ƙasar Libya. Halin da ake ciki a yanzu haka, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria sai kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka take tallafawa duk wani ɗan ƙasa, ko da ba ɗan ƙasar ta ba ne ba, muddin ya shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, to za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta mutunta wanda ba ɗan ƙasarta ba. Sai dai a halin yanzu kuma duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya shiga wata ƙasa wacce ba ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, a halin yanzu suna ƙorafi dangane da irin cin zarafin da ake musu da kuma yadda ake ɗaukan su tamkar bare a wasu wuraren. Hakan ne ya sa a halin yanzu mutane da yawa suke kira ga shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan ya ɗauki mataki akan wannan lamari. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin domin ka saurara ka ji halin da ake ciki a yanzu haka da abubuwan da suke faruwa a waɗannan ƙasashe guda uku. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Jamhuriyar ta Nijar, batun kwararar bakin haure musamman daga ƙasashen Libya da Algeria zuwa Agadez ne ke ci gaba da haifar da ƙalubale ga hukumomin yankin. Kusan a kowane mako ƙasashen da ke maƙwabtaka da yankin na jibge bakin hauren da suka fito daga galibi ƙasashen yammacin Afirka zuwa Nijar. Wakiliyar mu Tala Amadu daga birnin Agadez na ɗauke da rahoto.
Taron dai ya haɗa wakilan ƙungiyoyin duniya masu kula da shige da ficen baƙi daban-daban kamar OIM, UNICEF da sauransu, tare da hukumomi da al'umma, inda aka tattauna batun mafita al'amarin na baƙi, musamman ma a wanga lokaci da ƙasar Algeria da Libya ke taso ƙeyar dubunnan baƙi jihar Agadez. Duk da cewa akwai kundi na musamman a hukumance da ke amsa duk wasu buƙatu na baƙi, sai dai a baya-bayan nan ƙungiyoyin na kewaye wannan kundin. Alhaji Idi Shaibu, jami'i a kwamiti da ke ƙarƙashin ofishin gwamnan jiha mai kula da faɗakarwa da kuma kawo agajin gaggawa ga mutanen da ke cikin wani hali, cewa ya yi.
Kundin nan abin da ya tashi miliyan 616 a fefere shine fannin tsaro, fannin abinci, fannin ruwa, fannin inda mutane za su shiga, fannin ɗaukan mutanen da kansu da kuma fannin Sa ido bisa ga yadda za a yi. Don ka shine aka yi presente, kuma an ka ja hankalin mutane da a tahi tare da mu da masu hannu da shi.
Aikin da ya rataya a kawunan su ƙungiyoyin na taimakawa 'yan gudun hijira da bakin haure ya saɓawa kundin na jiha. Salifu Manzo, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen fula a Agadas, ya yi bayani kamar haka.
Shi wanga abubuwan akwai kungiyoyi da suke ɗaukan wani abun, amma za su ƙara wa Nijar ɗaurin suna, saboda ba haka ba ne. Bai kamata bai cancanci haka tun daga can wanda za ku iya kaiwa in tun da kun hasa aiki da mutane sai ku kai su in pont aerian za ku yi na jirage, ku ɗauka daga can ku kai su ƙasashen su, kowa a maida shi ƙasashen su.
A ra'ayin Abubakar Hajjiya Amgar, a matsayin shi na matashi, cewa yayi kamata yayi hukumomin Nijar da na Algeria su ɗauki mataki.
Kenan ya kamata hukumomi na Niger su ɗauki abin da muhimmanci da su da hukumomi na Algeria. Bai kamata ba a ce yanzu ƙasa ta Algeria akwai wanda tana da ma iyaka da su wanda tana iya ba da su a ƙasashen. Me sai ta kasu nan jihar Agadez ta zubda mana su, gaskiya yana kama cikas.
Girman lamarin ya sa gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa kiran taro don tattaunawa da masu hannu da shuni da ke taimakawa bakin haure da 'yan gudun hijira a Agadez.
La DST d'Assamaka a enregistré 7125 migrants
Ya ce jami'an tsaro na Assamaka a watan 1 ga watan Janvier zuwa 31 ga watan Maris na 2025 sun yi rajistan baƙi 7,125, daga ciki 'yan Nijar 5,148. Ana cikin wannan halin kuma ƙasar ta Algeria ta sake koro baƙi 2,239. Bayan shi kuma ita ma ƙasar ta Libya ta koro baƙi 407 da a yanzu hakan suka iso garin Dirku a kwanakin ga.
sont arrivés à Dirkou ces jours-ci.
Kwanaki bayan naɗa mambobin majalisar mashawarta ta ƙasa, al'umma na bayyana ra'ayoyinsu kan tasirin majalisar da kuma yadda wasu ke kallon lamarin a matsayin ɓarnar kuɗi kasancewar majalisar wato ba ta da ƙarfin majalisar dokoki ta ƙasa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Da kafin sanar da naɗin mambobin wannan sabuwar majalisa da ke da mambobi kusan 200 da ta kumshi ɓangarori daban-daban na ƙasar ta Nijar, kudurin doka da ya yi magana kan ayyukan majalisar ya sanar cewa mambobin majalisar dai mashawarta ne, ba wai suna da matsayin 'yan majalisar dokoki na ƙasa ba. Amma kuma hakan ya janyo martani daga masharahanta a ƙasar ta Nijar, tare da cewa wannan majalisa ba za ta yi wani babban tasiri ba. Dr. Atto na Maiwa masanin dokokin shari'a ne kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar.
Kamar yadda aka faɗi, majalisar shawara ce. Kun gani kenan ana iya ta yi takardar da ba a yi amfani da ita ba. Kun gani kamar ya zama asara ga ƙasa, a taru a zamna a yi tunani a kashe kuɗi, kuma a ƙarshe tunanin bai gamsar da magabata ba sai a yi watsi da shi, a kuma bi wata hanya bambar da wadda wa'annan mashawartan suka nuna.
Daga ɓangaren 'yan siyasa irin su Sumaila Amadu, mai sharhi kan harkokin siyasa da ma zamantakewa a ƙasar ta Nijar, ya ce lalle wannan majalisa ta sha bamban da duk majalisun da aka girka bayan juye-juyen mulkin da aka fuskanta a ƙasar ta Nijar, inda yake cewa.
Mafi yawa wanda ake a ƙasar dai su suke yin kundin tsarin mulki. Shi kuma aka ce kundin tsarin mulki, ina ganin ai ita ce doka wadda za ta yi da ƙasa. To wannan sai aka ce a mai ba da shawara ce. Shawara wacce iri? Wannan kuma wanda suka yi ta su suka san shawarar za ta ba da, da su da za su je su shiga ɗakin majalisai. Amma ni ya kawo da na sani, idan aka kafa ta, ita ke kundin tsarin mulki da kuma wasu tanade-tanade wanda ya zamanto za su saita ƙasa wanda kowa zai bi.
Sai dai tuni wasu 'yan ƙasar ta Nijar ke ganin cewa wannan mataki ne da aka kai mai babban muhimmanci wanda suke fatan mashawartan za su jajirce su yi aiki don al'umma don kuma son ƙasa. Usaini Alhaji Abubakar na gamayar ƙungiyoyin fararen hula na Sinerji na da wannan ra'ayi.
Ya yi daidai da ake cewa mashawarta, tunda inda a ce kamar majalisa ce ta ƙasa, kamar zaman majalisa ne, lokacin ne za a ka zancen kamar za a kashe kuɗi. Tunda yanzu su wannan mashawarta ai kun ga ba wani albashi ke gare su ba, kuma ba wani kashe-kashe ne za a yi, a'a, mutane su mai da kansu su sa ƙasa gaba kuma su sa son ƙasa ciki, su ce su yi da son rai da son kai. Shine muke musu wata. Wani zancen cece ku ce a ce wane an sa shi ba a sa wane, ko wane bai zo ba dan ya aiki, ko kuma sun zo ne don su kashe kuɗi, wannan duka mutane dai ne suke gani abun da suka ga dama.
Yanzu da abin da ya rage da kowa ke jira shine kudirin zama na farko na wannan majalisa da kuma waɗanda za su ɗauka a matsayin jagorori na majalisar da ma jerin ayyukanta na farko da za ta dukufa a kansu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Algeria ko kuma na ɗan ƙasar Libya, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda kake ganin cewa ya dace shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ɗauki mataki a kan wasu al'amura da suke faruwa. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu na san cewa za ka iya bayyana ra'ayinka dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso da kuma abin da ya danganci ƙungiyar AES a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi. A yanzu haka ka san cewa ba kowace ƙasa ce take kula da wasu waɗanda suka ƙetaro cikin ƙasarta ba, domin a halin yanzu duk wanda ya ƙetaro cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ana tarbarsa, haka zalika kuma ana nuna mai kyara, haka zalika ana nuna mai so, babu tsangwama babu kyara a cikin al'amuran da ake nuna mai. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin waɗannan al'amuran da yake yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma mutane da yawa suna fatan alkhairi kuma suna yaba mai akan haka. A yanzu haka mai sauraro, kai ma na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a yanzu haka kana goyon bayan mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa waɗannan al'amuran da yake gabatarwa a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.